أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 17 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 29 ga watan April shekara 2021 shekara ta miladiya. To, kafin fara tafsir, ga wasiƙa daga Dabo Motors Limited wanda yake ga ta kama haka: zuwa ga Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, assalamu alaikum. Zakka ta 2020 na Alhaji Dr. Yusuf na Dabo Cancangi. Bayan gaisuwa, daga cikin zakkar da ni Alhaji Dr. Yusuf na Dabo Cancangi na bayar wannan shekara, wato 2021 zuwa 1442 hijiriya, a baiwa waɗannan kwamiti kamar haka: kwamitin zakka na Sultan Bello a bashi 50,000, kwamitin ayyuka na Sultan Bello a bashi 50,000, magaji na Funtuwa mai kula da masu accident da mutuwa a bashi 50,000, masu tafsiri a railway mosque a basu 50,000, Malam Liti da jama'arsa masu aikin makabartar Tudun Wada a basu 50,000, yan agajin JIBWIS a basu 25,000, yan agajin JNI a basu 25,000, kwamitin masu musulunta a basu 25,000, kwamitin marayu shi ma bashi 20,000, total wato 350,000, 350,000. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya yi ma babanmu addu'a, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da kuma Malam Baba Bashar Cancangi, Allah ya gafarta musu. Ina neman malam ya yi wa yayana Alhaji Ahmadu Cancangi addu'a, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu, amin. Ya ce masu kuɗi cash za su sami Alhaji Nasiru Ayuba su karɓa. Ya yi sanin Alhaji Dr. Yusuf na Dabo Cancangi. Allah ya saka mishi da alheri, ya gafarta mishi. Wannan sunna da wani ya fara, Allah ya taimaka ya biya su duka abin da suka yi na alheri a cikin wannan ƙasa. To, a har yanzu mun fara Suratu Yusuf. Ita ma tana koyar da aƙida kuma tana nuna mana abin da bawan Allah zai iya fuskanta a rayuwar shi. A jiya mun tsaya akan ƙala ya bunayya, shi Yaqub yake gaya wa Yusuf, la taqsus ru'yaka, kada ka gaya wa 'yan uwanka, ala ikhwatika, kada ka gaya wa 'yan kakka ba su labarin wannan mafalki da kai, fa yakidu laka kaidan, don sababin haka su yi maka wata makida, yahtaluna fi halakika, wato su yi ƙoƙarin halaka ka domin wata hasada daga gare su. Domin ko li'ilmihim bi ta'wiliha, domin daga jin wannan ru'ya za su iya sanin ga inda ta nufa, ga ma'anarta. Min annahum al-kawakib wash-shamsu ummuka wal-qamaru abuka. To sai ya ce inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin, zahir al-adawa. Cikin ƙarin maganan da shi uban nashi ke gaya ma Yusuf yana ƙaramin yaro cewa inna shaitan lil insani aduwwun mubin, wato kada ka gaya wa 'yan uwanka wannan mafalki da kai, domin za su iya maka kaidi, za su iya yin wato makirci, za su iya maka makircin ƙoƙarin kashe ka. Me yasa ko wannan makircin zai zo ne daga shaitan, ba wai daga gare su ba? Nan wato uban yana ƙoƙarin ya nuna musu bai son ya ɓata 'yan uwan shi, kada ya sa gaba tsakanin shi da 'yan uwan. Sai ya ce a shaidan ne, domin shaidan shi ga mutum bayyanannen adawa gare shi, bai nuna cewa wayancan maƙiyanka ba ne, a'a, shaidan zai iya sa su domin hasada, domin Allah ya ɗaukakar da ya maka, su yi ƙoƙarin maka wani makirci wanda zai kai ga halakarka. Saboda haka ka yi shiru, kada ka gaya musu. Wa kazalika.
To wa kadhalik, haka nan kuma, kama ra'aita, kamar yadda ka gani, yajtabaka, wato Ubangijinka ya zaɓe ka, yakhtaruka rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-hadith. Haka nan kuma Ubangijinka ya zaɓe ka kuma ya koya maka yanda ake fassara mafalki, ta'birur ru'ya, wa huwa ma yura fil manam. Ar-ru'ya shine abin da ake gani a cikin bacci, wa sumiyat ahadith. To me yasa aka ce mishi labaru ahadith? Li'annaha ahadithul malik, domin maganganu ne ko magana ne ta mala'iki. In kanat sadiqa, in ya kasance mafalki ne na gaskiya, to daga mala'iki yake. Wa ahadithu shaitan wan nafs in kanat kadhiba. Ahadithu shaitan, shayatin ko ni shaitan nan. Wa ahadithu shaitan ko kuma labarin shaitani ne, wa nafs, da kuma ran mutum, in kanat kadhiba, in ya kasance mafalki ne na ƙarya. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah yana so ya cika ni'imar shi akan ka bin nubuwa, wato ya maida ka annabi, wa ala ali Yaqub da auladi, hadda kuma sauran ƴaƴan shi, shi Yaqub din, domin shi yake magana. Kama atammaha bin nubuwa, kamar yadda Allah ya cika ni'imar shi ala abawaika, akan wato babanninka, min qabl, wanda suke gabani, Ibrahim wa Ishaq. Ibrahim wa Ishaq. Ishaq shine kakan shi na farko, Ibrahim kakan shi na biyu, amma ya ce ala abawaika, ashe ana kiran kakanni uba, wannan zai a koma wurin gado kenan. Inna rabbaka alimun bi khalqihi, Allah Ubangijinka masani ne da halittan shi, wa hakimun, kuma mai hikima ne, fi sun'ihi, abin da yake aikatawa, bihim. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, shi kuma Allah ya san inda yake ajiye risalar shi. Allah ne ke zaɓen wanda zai aika. Saboda haka wannan mafalkin da kai ya nuna akwai bushara na nubuwa, Allah zai baka annabci domin ya cika ni'imar shi a kanka da kuma a kan dangin Yaqub, domin ba shi kadai ne annabi ba. Wato kamar in an fitar da annabi a zuriya, to sai Allah ya ta fitar da annabawa a cikin wannan zuriya din. Domin tunda Annabi Ibrahim ya bayyana, ba wani annabi da aka yi sai ya zo daga zuriya Annabi Ibrahim. Kamar yadda cika shi akan Annabi Ibrahim da Ishaq ya nuna kenan Allah ya san inda yake ajiye risala shi, wa huwa al-muqaddas an al-abath, wato Allah ya tsarkaka da ya zama yana yin abu ba hikima kawai, yana yin abu abathan ba tare da dan wasa ko dan rashin wani hikima da ilimi. Fala yad'u nubuwa, Allah bai sa annabci illa fi nafsin qudsiyya, sai cikin rai wadda take da tsarki. Fa in qult, to in kai mai saurare ko mai karatu kace hadhihi al-busharat allati dhakaraha Yaqub, wannan bushara dai cewa Allah zai mishi ni'ima, Allah zai nuna, wato zai mishi ni'ima mai da shi annabi, in kana qati'an bi sihhatiha, shi Yaqub in ya kasance ya yanke cewa haƙiƙa tabbas da ingancin cewa wayannan abun za su faru, innaha satakun, za ta kasance fi Yusuf, wato Yusuf ya samu wayannan abubuwa, falimadha hazina alaihi washtabaha alaihi al'amr? To me yasa kuma in za mu zo cikin kissa zai zo yi bakin ciki har ya makauce dan bakin ciki game da Yusuf? Washtabaha alaihi al'amr, kuma al'amari ya cuɗanya ya zama bi gane gaskiya, wa khafa min ikhwatihi, kuma ji tsoro daga yan uwan Yusuf. Me yasa ke tsoro? An yuhlikuhu, cewa za su halaka shi. Har ma ya ce wa qala akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b, ina tsoro fa kerkeci, karen kerkeci zai cinye shi, wa antum anhu ghafilun, a lokacin da ku shagalta daga gare shi. Qala Ibn Khatib al-jawab, Ibn Khatib me ce jawabin wannan tambaya? Annahu la yab'ud an yakuna qawluhu wa kadhalika yajtabika rabbuka mashrutan. Yace bai nisanta cewa annabi ya ce Allah ya zaɓe ka, wannan ya zama mashrutan bi Allah yukiduhu, sharaɗi ne cewa in ba su mai kaidi ba to Allah zai zaɓe shi mai da shi annabi. Li'anna dhikra zalika qad taqaddama, domin haka ya bayyana an faɗi haka. Wa aidan fa yab'udu an yuqal annahu alayhi salam kana qati'an bi Yusuf, kuma zai iya nisantan cewa a ce shi Yaqub Wato ya kasance ya yanke bi anna Yusuf sayasilu ila hadhihi almanasib, illa annahu la yamtani an yaqa fil madayiq, cewa ya tabbata Yusuf zai samu wayannan wato manasib, matsayi da zai samu, duk zai samu, annabcin zai samu, ɗaukaka zai samu, Allah zai fifita shi akan uwan shi zai samu, za a zo a mai sujada duk zai samu, illa annahu la yamtani an yaqa fil madayiq ash-shadida, sai dai kafin ya kai ga wannan zai fada cikin abubuwa da za su kuntata mishi masu tsanani, sun mai takhallasu minha, sannan kuma Allah ya kuɓutar da shi ko ya kuɓuta daga gare ta, wa yasilu ila tilka manasib, har ya isa zuwa ga wayannan matsayin da Allah zai bashi. To wa kana khawfuhu bi hasabi hadha, shi tsoron da yake mishi wahalar da Yusuf zai shiga na tsanani da munan kwanci da abubuwa kafin ya kai ne, shine yake wa tsoro, ba wai cewa yana shakkan ba zai same shi ba. Wa yakunu qawluhu akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b az-zajr, cewa da yake cewa yana tsoron kirkeci ya ci shi, to wannan tsoratarwa ne fi haqqihi, a haƙƙin Yusuf, ai bima yumkinu lahum an yantabihu ilayhi, wato yayi musu ne wannan domin abin da zai yi wa domin su faɗaka zuwa gare shi, cewa su kula da Yusuf fa domin karkeci zai iya cin shi, wa ya'tanu bihi, kuma domin su kula da shi, min gairi ta'rid, ba tare da sun wato gitta bima yuthiru al-hasad, abin da zai kawo hasada a cikin rayukansu ba. Wallahu a'lam. Wannan Ibn Habib yake ba da wannan jawabin cewa Annabi Yusuf, Annabi Yaqub duk da yake ya san cewa Annabi Yusuf zai iya kai wannan matsayi, amma yana tsoron hanyar da za a kai wannan matsayi akwai mashakka, akwai madayaka, akwai tsanani, shine yake ma tsoro. To Allah kawai san gaibu. Wannan ya nuna duk da ru'ya, bari ba ku wani hadisi aka ruwaito daga Muwatta Malik. Ya ce wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, Aisha take cewa a cikin Muwatta: ra'aytu thalatha aqmarin saqatna fi hijri, wato fi hijri hijrati, fi Hijr hijrati. Aisha tace ta yi mafalki hujrati hijrati, fi hijri hujrati, ita ce ta yi mafalkin cewa ga wato wata guda uku sun faɗo cikin ɗakinta. Faƙasastu ru'ya ya ala Abi Bakrin as-Siddiq, sai na je na ba Abubakar Siddiq, wato mahaifinta, labarin cewa na yi mafalkin wata guda uku sun faɗo a cikin ɗakina. Qalat falamma tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dufina fi baitiha, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu kuma aka zo aka binne shi a ɗakinta, qala laha Abubakar, sai Abubakar ya ce mata: hadha ahdu aqmariki wa huwa khairuha. Wannan shine ɗaya daga cikin wayannan watannin guda uku da kika gani, amma shine yafi alheri. To lokacin da ta ba shi labarin ta ga wata guda uku ya faɗi ɗaki, ba ta'awili. Amma lokacin da abun ya haƙaƙa ya faru, ya ga na farko, sai nan ta'awili ya fahimce shi cewa to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine, to kenan shine na biyu, kuma Umar ya zama nawa? Na uku. Abin da ni tsaya a nan, haka ta'awil na tanabbu'at yake da ru'ya, ba wani ilimi ba ne mai can zurfi, a abu ne yake da arkan, wani abu ya shiru ila wani abu. Amma falki za ka iya ganin mace abun ya zama namiji, za ka iya ganin baki ya zama fari, za ka iya ganin tsoho ya zama yaro, komai yana faruwa. To amma a cikin mafarkin akwai wani rukuni, wani rukuni shine ke nuna cewa ga watakila abun da zai faru, amma wallahi ba mai iya sanin abu sai ya faru. Saboda haka Yaqub shi ma haka halin shi, ya ji ru'ya amma ba zai iya sanin haƙiƙanin yadda abun yake ba sai lokacin da ya faru, sai ya ce wa hadha tahqiqu ru'ya, ba wanda ya san gaibu. Saboda haka duk maganar ta'birin ru'ya maganganu ne a ce Ibn Sirin da wannan duk talfiq ne mutane ke yawa. In kai mafalkin zaki kaza zai faru, in kai duk Babu wani abu nasi musnad ila nabi sallallahu alaihi wasallam, duk da menene rajman bil ghaib ne. Ar-ru'ya sai abun ya faru cif zaka gan shi, kace lalle Allah ya nuna mun wannan abun, sai ya faru, amma ba wanda ya san gaibu. To ba'da an zakara siyaq ma dara baina Yusuf wa abihi, bayan Allah ya zo ya ba mu labarin abun da ya faru tsakanin Yusuf da mahaifin shi Yaqub min al-muhawara, wanda suka yi magana ganawa, wa shafaqa da kuma tausayi da yi, wal busharat allati sai wajihuha, da kuma busharorin da ya mishi Allah zai fuskance su. Ko al al-ibnu intaqala, dan shi, wato abubuwan da dan shi zai fuskanta yanzu, intaqala ila qissati Yusuf ma ikhwatihi. Yanzu za a sake wani fefe a komo maganan kissa Yusuf tare da ƴan uwan shi, bima yajlibu aql as-sami' ila al-ikhbar bi tilka al-qissa, abinda zai jawo hankalin mai saurare yanzu bi tilka al-qissa, ga wannan qissa minan annabi al-ummi ko al-ba'id an mawaqi'aha. Zai kawo wannan labari, zai kawo jijja hankalin mai saurare zuwa ga wannan wato annabi wanda ke bai iya karatu, bai iya karanta abu, ummi wanda bai karatu, alba'id wanda ke nisa anil mawaqi, a lokacin wurin da ta abubuwan suka auku, wa an asbabi ma'rifatiha, da kuma sababin sanin wannan abu, limithli min ad-dalail an-nubuwwati sallallahu alaihi wasallam. Faqala, wato Allah zai kawo mai ba mu labarin abin da ya gudana tsakanin uba da yaro, tsakanin da kuma da 'yan uwan shi, maganganu da muhawara wanda yake in ba wanda yake nan ba ya za a yi san wannan abun. Wannan ƙara nuna tabbataccin cewa annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi aka mishi, ba daga wurin shi ne ke kirkirowa ba. Me ya gudana tsakanin uba da ɗa, me tsakanin uba da kuma magana da 'yan uwan shi. Laqad kana
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
To Allah ya gaya mana laqad kana fi qissati Yusuf, lalle ya kasance a wannan labari na Yusuf wa ikhwatihi da ƴan uwan shi ɗin nan, wa hum 11, sun wato su 11, ayatun, wato akwai ayoyi, ibar dalatun ala sidqi nubuwati ya Muhammad. Lalle akwai ayoyi wanda suke nuna cewa gaskiyar annabcin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lissa'ilina, amma ga masu tambaya, ga masu tambayan nan, ba ga masu tambaya ba, ga masu tambayan nan. Ina muka samu nan ɗin nan? As-sa'ilin an khabarihim. Su waye? An da ke rubutu to Yahudawa ke tambaya, suna son su san gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam. To ai suna da annabi Yusuf, me labarin shi, kamar yadda suke na Dhulqarnain da sauransu. Thumma shar'a ta'ala wa qala uzkur lisa'ilina anhum. To ka tambaya ga mai tambaya game da wayannan bayin Allah nan, ka ce
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
To ka ce musu iz qalu, ai ba'du ikhwati Yusuf li ba'dihim. Yanzu an koma maganan tsakanin su, an fita daga uba da ɗa, an koma ƴan uwa kuma, kamar dai yadda ake masu wasan kwaikwayo, daga wannan mashhad sai kuma ɗauko wani mashhad daban. Yanzu intaqalna ila mashhad idh qalu, me suke cewa? La Yusufu wa akhuhu shaqiquhu Binyamin ahabbu, khabar shine khabar din mubtada kenan. Ahabbu ila abina minna wa nahnu usba jama'atun inna abana lafi dalalin mubin, yani bayyin bi itharihima alaina. To an mai da mu tsakanin yan uwa, yan uwa suka taru banda Yusuf banda Binyamin, suka ce la lalle Yusuf da ɗan uwan shi nan shaqiq ahabbu sun fi, wato sun fi soyuwa, ko babanmu ya fi son su a kanmu, alhali ga mu jama'a usba, ga mu jama'a dangi, muna da yawa.
Amma kuma ya fi son wayannan su biyu. Inna abana lafi dalalin mubin. Lalle babanmu ya kasance cikin ɓata bayyananna. Tunda ya fi son su. Shin Yaqub ya nuna fin son Yusuf da Binyamin haƙiƙatan, koko tawajjusan, koko zannan? Ka san shi in kana mu'amala da mutum, ba gaskiyarka ba ce take da mahimmanci, shi yaya ya ɗauki abu. Saboda haka yanzu su dai babansu ya kasance inna abana lafi dalalin mubin, babanmu ya kasance cikin ɓata bayyananna, sun yi imanin haka. Shine ake kira kafin ka ɗauki wani mataki, kai wani aiki, sai mutane sun yadda da wani matsayi. Shine demonization a shaitana. In abun zai kai ga kisa ko wani abu, sai sun ba kansu hujja cewa wanda suke yaƙin ya lalace, ya ɓace, ba abun ya karkace. To in sun yadda da wannan, to shi zai ɗauke su su je su yi ɓarna. Shi yasa ake son kullum mutum ya yi adalci tsakanin 'ya'yan shi. An rawaito hadisin muttafaqun alaihi an Nu'man bin Bashir qala tasaddaqa alayya abi bi ba'di malihi. Nu'man bin Bashir ya ce mahaifin shi ya mai kyautan wasu wani ɓangare daga cikin kuɗin shi. Faqalat ummi, sai mahaifiyar shi Amra bint Rawaha ta ce la arda hatta tushhida Rasulullah, ba zan yadda ba sai ka je ka samu shaidan Annabi cewa babanka ya baka wani, domin tana tsoro nan gaba zai yi daga baya zama abun rigima. Fantalaqa bi ila Annabi, sai mahaifin shi tafi wurin Annabi liyushhidahu ala sadaqatihi, domin ya nuna cewa ya ba ɗan shi wannan kaza. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afa'alta hadha bi waladika kullihim? Wannan kyautar da ka ba wannan yaron, duka 'ya'yanka ka musu irin wannan kyautar? Qala la. Ya ce a'a. Qala ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, wata riwaya fa'dilu wa'dilu fi bayna auladikum. Yace ka ji tsoron Allah, kai adalci tsakanin 'ya'yanku. Farja'a abi, sai uban shi ya tafi, faradda tilka sadaqa, ya ce a to na ƙwace, in ba za ka iya ba kowa ba to ka batta ta zama gado. Ai adalci tsakanin 'ya'ya. Rashin adalci tsakanin 'ya'ya yakan kawo irin wannan qissat Yusuf. Ba mu ce Yaqub ya yi wani abu ba, a'a, abin da muke nufi nan su dai sun ji babansu bai yi adalci ba, ko babansu ya fi fifita wani a kansu, sun yi imanin haka. To duk lokacin da mutane suka yi imani irin wannan, da ko za su a lokacin su yi magana da shi Yaqub su ce baba, me yasa kake fifita Yusuf da Binyamin, da za su ji wani bayani, da za su ji, da za su shawara da wani ba su ba, wani na waje. Shi na ke kira thinking out of the box. In za ka yi tunani, kakka kullum kulle kanka cikin akwati, ku ta a wannan, ku fita daga akwatin ku gan abun daga waje, sannan za ka samu halli. Amma kuna ciki kun ba za ku fita ba. Akwai aya nan da yawa ciki. Na ɗaya, an ce kai adalci da tsakanin 'ya'yanka don kar su yi zaton wani abu. To amma in har wani abu ya kama ka jawo su dukansu, to kai wannan ka kai university, kana buƙatar mota don zirga-zirga, saboda kai za a baka mota, kai kuma kai kaza za a yi maka kaza, kai kuma za a yi maka kaza, kai kuma ka bari in ka girma zan maka kaza, ko bayani, sai ka samu an samu zaman lafiya. Amma in babu wannan bayani, ka bar mutane da zaton su, to za su fara kulle-kulle. Hanyar farko na ɗaukan barna shine demonization. Inna abana lafi dalalin mubin, babanmu yana cikin bata, bayyanannen bata. Yayi zai fi son su, mu duk bayan su, wa nahnu usba. Demonization. To shine ke faruwa a ƙasar nan yanzu.
A ɗauki ƙabila a mai da ita shaiɗan. In an mai da ita shaiɗan, abin da zai biyo sai kisa kawai. Kun fahimta? Sai kisa. Su ma can suna can cikin daji, sai su ɗauki mutane duka maƙiyansu ne. Saboda haka abin da za a yi kawai, in sun taɓa mu, mu ma mu kashe. Shi ne yanzu ake nuna mana wani bawan wani wayanda suka yi kisa a Anambra, sun fito ma ga su ba sa ma wani tsoro ko wani kunya: "Mu ne muka yi wannan kisa kuma za mu sake." Kuma shi wannan shugaban nasu, abu ne mai sauƙi. Ƙasar Najeriya ta ce ko ku kawo shi ko a yanke jekadanci ba. Abu ne mai sauƙi, domin inda mu ne muke riƙe da terrorist, dole sai an kai shi ko a yanke mai. To me yasa ba za a ce a yanke wani ɗaya kenan? A kawo su, su a hukunta su, a musu hukunci. Na daji shi ma an kama wanda ya gashi ya yi, a kama shi, shi ma a mai hukunci. Amma a ce mutane sun zama dukkan su shaiɗannu ne domin a bi ana kashe su, ana abun nan ɗinsu, wannan kuskure ne, shi ke kawo fasadi. Na ji an yi labarin cewa a cikin wayansu babban mayaƙan da suka kama yaran Kankara ya koma daji. Dole a yi mamakin bai koma daji ba. Shi yasa tun da na shiga, ba kawai ina cewa in ga president ba ne, yanzu ba na son maganin shi ne, ba ma amfani, ban son ganin shi. Amma ina cewa a yi amnesty. Me amnesty? Amnesty package ne. Ina ta magana ba mai maimaitawa. Ya za a yi mutane suna da manyan muyagun makamai, mutane wurin da suke fa suna noma da shanunsu, suna komai fa da shanunsu, mun gansu da komai, suna kiwon shanunsu lafiya lau, suna noma, suna komai. Amma suka ga kayan satan nan da wannan abun bai da kyau, hanya muna so mu tuba mu bari, muna so a zo a ba mu amnesty. Sai ka ce ok, an baka, a zo jaridu a gani, sai a ɗauka ka baka wuri ka zauna. To ina program rehabilitation, ina program engagement? Babu. Zai iya zuwa ne kawai akwai amnesty, su ma yi musu Ministry of Nomadic Affairs, a sa minista, a sa wannan yana kula da su, yana magana da su, yana engaging ɗinsu. Ba za a yi ba. Kawai ka yi sulhu da mutane da bindiga. Akwai wasu da muka shiga daji, bayan mun sulhu da su, na ga da gaske suke, da gaske. Amma ina tunanin, na ce ka ina zan samu kamar tirela irin uku cike da abinci da shinkafa a kai musu tukunna don kar su ci gaba da satan. Domin wannan ka ba su da bindigogin nan kuma ka koma ba wani taimako, to me zai hana su komawa? Fi sabilillahi tunani. Saboda haka wai ai in ba amnesty ba, aka yi musu ministry, aka ba su kuɗi, to za a koma gidan jiya. Saboda haka wai dan wani ɗan siyasa ya zo ce ai gashi nan suna komawa, wannan me kai musu? Baka musu komai ba. To da ba za su koma ba. Sai su ba da wannan hujja don a ci gaba. Ni abin da nake ƙoƙarin tsayarwa, ku gane, ku fahimce ni, ina son jini ya bar zuba a ƙasanmu, a bar zubar da jini. Ban son wani ya zo ce wannan shaidani ne, wannan shaidani. To a cikin wani waye ba shaidan ba? Waye ba shaidan ba? Ya tsarkake kanshi. In kuma ba mu iya yi yanzu ba, in cikin 'yan shekarun nan biyu, yaushe za mu yi? Yaushe za mu yi? Suna so su yi sulhu, mutane na so su yi sulhu. Jiya na ce muku wasu bayin Allah za su yi sulhu nan ko? Sun haɗu sun ce suna can nesa ne, amma don Allah a bari zuwa Asabar su za su yi tunani. Su ɗaya ɓangaren na makiyayan ne suka ce su sulhun da aka yi fa local ne tsakaninsu da ƙauyensu, suna tsoro labarin nan ya watsu kuma su shiga matsala da 'yan uwansu. To masu hankali na nesa, ina yin wannan magana ne don na nesa su gane. Dai na ce wannan ethnic war ne, wayansu sun gaji, suna so a yi sulhu. To amma kuma ba su son a yi abin da kuma sauran 'yan uwansu za su ce, to kun fara cire hannunku daga abin da muka ƙulla ko? Kun fahimta?
To wannan aikin kawo sulhu shamili wanda ya gama kowa ba aikin hukuma ba ne? To hukuma tana bacci. Bacci. Muna yin wannan don jini ya bar zuba a ƙasar nan. In jini bai bar zuba ba, mun gama yawo. Kun ga yadda ake kashe yanzu, Ibo sun fito sun, kun ga irin kisan da aka yi. Fi sabilillah, kowa ya sawwara ɗan shi ne. Kowa ya sawwara ɗan shi ne aka yi wannan irin kisa. Kuma sun fito sun ce mu muka yi, kuma za mu yi. A ƙasar nan ana kashe mutane haka. Eh, ya kaddara ga suna ai 'ya'ya ne, yaro me gani, saniya ma, me laifin saniya to za ka kashe ta? Wato ƙiyayyen, wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abin da ke zukatansu ya fi wannan abin da kuke gani, wannan kashedi ne gare ku. So gashi ƙasan nan dai ta zo ta birkice cikin sababin shugaban ƙasa ne, dole a bashi laifi. Duk wanda bai ba shugaban ƙasa laifi ba, munafikin mutum ne. Shi kan shi ne mai laifi. Bari in ba ku misali. Jiya cikin 'yan siyasa ya zo ya same ni, mutumin Plateau ne, ba sai na faɗi sunan shi. Ya zo ya same ni gida. Ya ce yana lecturer lawyer a university. Tun da aka yi rikici a Jos, ya ce yana buga waya. Domin zai ji wannan. Shi ma da yake magana yana recording. Yakan buga waya ya yi magana da president ɗin lokacin nan, Obasanjo. Abinda ma ya ƙara cewa, Obasanjo ya ce, "In ina bacci ka bugo a tada ni. Don rikici, in kun je rikici a tada ni." Lecturer na university yana bugawa shugaban ƙasa. Akwai wani gwamna bayan sun sauka ya same ni a Makka, yake ce mun, nake cewa ka haɗa kai a taimaka a riƙe gwamnati. Sai bani misali irin shi, ya ce, kaga tun da wannan lokacin Yar'adua ne, tun da ya hau ba, bai kula ma da mu ba. Ya ce, amma kaga so nawa cikin dare zan ga wannan Obasanjo ya bugo mu waya. Abin da sa nake baku wannan, ina koya muku yadda ake shugabanci ne. Mulki ba wai ka sa shadda, ka sa hula, ka zo, ba shine mulki ba. Ana ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ran mutanenka ya mutu, aikin banza. Haka yake komanda, duk ma'aikatan shi kullum ittisal bihim. Yanzu ku ya bai abu mamaki ba ne muna neman president a ce wai ni ina neman yin magana da president ma, ba ma shi ba, wanda zai gan shi ma ban iya magana da shi. Ba shi ba fa. To ya zai ji shawarar gaske? Ya zai yi mulkin nan? Kuma ba bai samu ba ne, ya samu, kama ya'rifuna abna'ahum, ya sani, sani sosai. Kuma zan iya cewa dukan ku nan ya fi ni sani akan wani a cikin ku a nan. To amma ya sa kanshi cikin irin wannan hali. Ba ya magana da shi. Baya kira, "Zo, zo, zo mu ji." Shi wancan da ya zo ya same ni, na kira shi ne? Amma ya ce, "Kai, na ga abin da kake yi fa, za a samu zaman kwanciyar hankali a ƙasar nan." Na zo na mai magana. Na ce, "To ku 'yan fatin ku, ka je ka magana da 'yan fatin ku." Ya ce, "Za mu yi." Bature daga nesa ma sun zo, wannan hanyar mafita ce. Amma kai ana so ɗan uwa a so a ganka a maka magana a taimaka maka, ba siyasa ka ta dame ni ba, ni jinin mutane da ke zuwa shi dame ni. Shi dame ni. Amma kuma wallahi ban ɗauka wani izza ba ce, don kawai maƙalidul hukum na hannun shi, shi yasa nake so ya zauna a gaya mishi abin da ya kamata a yi ya samu mafita.
To, wani ya shiga majalisa ya ɓaɓatu a kawo taimako daga waje. Wallahi ba mu buƙatan wani taimako daga waje. Abin da ke ciki in mun tsaya ya ishe mu tsakaninmu. To amma president gaba ya ce Turawa su shigo cikin ƙasar nan, muna lallaɓa mutane, muna lallaɓawa. In ya ce Turawa su shigo kuma abin zai caɓe. Kun ga Somali, kun ga Afghanistan, kun ga Iraq, kun ga duk inda Turawan nan suka je abin caɓewa yake yi. To ina hankalin hukuma take? Za mu iya maganin wannan abun bi iznillah. Za a iya, amma a ɗauki matakan da za a yi maimakon kuɗin nan da kuke kashewa na banza na maganan makamai makamai. Gashi makaman kun tattara, Boko Haram rana ɗaya wuf sun ƙwace. Kuma cikin sababin da ya sa sojojin ba sa iya, wani yaro ya mun wasiƙa shekaran jiya nan, ya ce so uku yana son shiga soja, ya yi ya ci duka, komai ya ci daidai. Me yasa aka hana shi shiga soja? An ce kawo 150,000. To wanda ya bada kuɗi ya shiga soja, to ya je neman aiki ne. To duk ran da ya ji bindiga tana amai, zai yar ya gudu. Abinda muka ce wayannan mayaƙan da ke daji, abinda muka ce a yi musu, akwai abubuwa biyu. Deforestation. Duk lokacin da muke yawo muna shiga cikin dajin nan, in ka ga babban mota, tanka ko wani abu, ta babban mota Canter ta zo, to itace ne aka ɗebo. Muna sare itace a cikin daji. To ya kamata a yi program, national program na deforestation, a dinga shuka itace, a fitar da kuɗi a dinga shuka itace don hamada kar ta zo ta cinye ƙasa. Ba wanda zai iya aikin nan yau ɗin nan kamar wayannan mayaƙan nan masu bindigan nan. Ku kawo bindigan ku, a baku aiki, a baku salary, ku dinga shuka mana itace, kuna gadin muna daji. Kada kuma ku yadda a sace wani. Mun zauna da su wayannan manya-manyan Fulanin da ke dajin nan, mun zauna da su, a shirye suke. Ko da irin wayannan tsagararrun nan masu kisa da sun kama, a shirye suke. In gwamnati a shirye take, sun ba mu kalmar su, a shirye suke, za su yi maganin duk wani tsagerin bandits da ke cikin daji. Ba su zama police na daji ba? So ka mai da su police, 'yan sa kai kuma ka mai da su civil defense. Wancan forest menene ake guard, wannan kuma civil defense. Domin kama mutum, in kama mutum training, to ya san yadda zai yi mu'amala da bindiga. To amma ina ake training din? The nation is in a war, ana yaƙi, amma kuma ba training, ba conscription, ba wani abu. Me ake yi? Me ake yi? Wannan labarin nan da akwai inda za mu yi magana da shugabannin da mun yi, to amma babu shi. Sai dai mu gaya muku, kun san me? Na farko, mu ga mun wanke hannunmu daga duk abin da ke faruwa cikin ƙasar nan. Domin me? Mun isar. In mun bi ta nan bai ta zama, in ba ta nan ba, to ta intanet da ta rediyo ta isa, insha Allah. Saboda haka duk mai son zaman lafiya a Najeriya, wannan lokacin shi ne. Sannan kuma kamar mu yadda muka shiga cikin Fulani muna nuna musu mafita, ya kamata su ma a samu daga cikin Ibo wanda zai shiga cikin Ibo ya nema musu mafita, daga cikin Yarbawa wanda zai ma musu mafita. A samu wannan, kuma gwamnati ta ƙarfafa irin wayannan sautin da an samu sauƙi. Maiduguri ma haka, a samu wanda zai ma wayannan yaran magana, a nuna musu akwai future, mustaqbal, akwai cewa ƙasar nan ana iya zama, wallahi ana iya zama bi iznillah. Domin muna da duk abin da za mu iya zama lafiya. Abin da kawai muke da matsalan shi shine a shugabanci. Irin shugabancin ba irin na zamanin nan ba ne, ba irin na zamani. Amma da komai na tafiya, jirgi ya yi stabilizing, ya yi komai, ake cewa autopilot ko, sai a kunna autopilot sai a kwanta. To irin wannan lokacin ne ake samun irin wannan zai iya kyau. Amma yanzu ana nufin active, effective leadership.
Leadership, a ja mutane, a nuna musu abin da za a yi, a yi magana da kowa. 'Yan Taliban, domin suna ƙin karatun mace, su kuma suna zuwa makaranta, sai wani aka sace halbeta a kai, Allah dai ya rayar da ita kawai, da ta mutu. Suka kai ta har Ingila ta warke. Me take faɗa da Turanci? Ta ce, "With gun you can kill a terrorist, with education you can kill terrorism." Sunanta Malala Yousafzai ko? Da bindiga za ka je ka kashe terrorists, amma da ilimi fa za ka kashe terrorism. Kun fahimci abu? Ko da kuke cewa a kashe su, a kashe su, ya killing terrorist in za ku iya, amma ni terrorist inda na gani, wallahi ba za ku iya kashe su ba. Ni na gansu, ba za ku iya kashe su ba, sai dai su kashe ku. Sun kashe mun dan uwa, sun kashe mun dan uwa. Rigima ce kawai ta banza. Amma education, mutanen nan suna son ilimi, suna son ilimi. Da ilimin nan zaka canja su. To ina malaman? Ina kuɗin? Ina kuɗin? Wannan azumin nan, in kusan malaman da muka tura cikin mayaƙan, su suke nema, su suke nema. Dogo Gide, sorry, na faɗi sunan shi, dole in faɗi sunan shi, domin shi ya nema, ya ce a kama malamin da zai musu wa'azi kuma ya yi sallan idi da su. Yanzu malamin ya fito daga Zamfara ya je wurin, matsala. Sun bi Ɗan Sadau an tsare hanya, sun bi nan an tsare hanya, amma dai alhamdulillah sun bi hanyar da dai suka iya sai wurin. Suna neman ilimi, kuma education ɗin nan will kill terrorism. Education, gashi karamar yarinya, duk shekaran ta bai fi 25 ba, tana da ilimin da dukkan senate ɗinmu da rep ɗinmu da president ɗinmu ba su da shi. Ka tara mutane, kana tula kuɗi kana ba su, su ci su yi kashi su. Wallahi mutane nan suna da ban haushi. Education, mu shiga mu koyar da mutanen nan, za su bari. Ga nan Janjala ana gina makaranta, wallahi kafin a fara gina makarantar, da mata da yara ga sunan a waje suna karatu, suna jira a ƙare su shiga, suna jira a ƙare su shiga. Waya yanzu to me suke jira? Suna jira America ta zo. Me za ta yi? Yaƙin zai canja, yaƙi zai canja ya koma real terrorism, sannan na waje za su shigo. Duk ba sa tunanin wannan abu, sai wani bawan Allah ya magana su je su kama shi, kamar su ba a musu haka ba. Sun ka kama mutane wajen sun yi magana. Wannan kuskure ne wannan, wallahi ba kuskuren da zaki kamar ki ce ki kama mutum ya yi magana. Ku duba abin da ya faɗa, kar ku duba me shi waye, ku duba abin da ya faɗa kuma ku yi sauri ku yi, ba mu da lokaci. Na ji timetable ma na zaɓe ya fito, ko ba haka ba? Saura shekara 1 da nawa? Wata 9. Saboda haka mulkin ka kasancewa sauranka shekara 1 da wata 9 za ka sauka. Ko ka yi kirki ko lokaci zai zo. Allah shirya da mu. Wallahi muna so a ci nasara, na rantse muku da Allah, muna so a ci nasara. Muna so a ci nasara, to amma ba hanyar cin nasara ba ne. In muna fata ya ji wannan ya gyara, ba shamata mutane muke ba, nasiha muke wa kanmu. Su kuma mutanen daji, don Allah, kamar yadda na gaya muku, su yi hankuri, su yi hankuri. Faraj na zuwa, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Kabilanci baya da kyau addinin Musulunci, kabilanci. Kuma ina kiran mutanen daji su gani, a nan bara a cikin gida an bi an fito da mutum, me laifin shi? Ba Fulatani ne. Aka daddatse shi, 'ya'yan aka guntule kansu. Ina so su ji. Kuma mun zo da wani daga South East nan, ya zo ya bayani, yake cewa mu faɗan da kuke yi a arewa yana karya muna gwiwa. Kuma ya ce wannan harin da suke kawo muna don sun ga kuma kuna faɗa. An ce sai bango ya tsage me? Sun ga kuna faɗa, ko ina ana kashe ku.
Sai ce, "A to shikenan, giwa ta faɗi, nama an samu nama." To yayi maganin wannan shine don Allah wannan duk wani wanda kuka kama duka gaba ɗaya kakaf, don Allah ku sake su. Ku sake duk wani wanda ke hannunku. To ina za mu samu taimako? Millah, daga Allah Rabbul Alamin. Ku yi shi lillahi. Ku sake duk wani wannan kuɗin ƙazantan nan Allah ya azurta ku, azurta wanda bai ma wayansu ba. Ba talauci ba ne, jahilci ne. Ba za ka ga ɗan Bafulatani yana bara ba, ko kuna gani? Muna shiga, ba za ka gansu da yunwa ba don suna shan mai, nono ko? To me ne Allah bai baku ba? Ilimi ne kawai, jahilci ne kawai ke damunku. Saboda haka ku sake wayannan, ba a neman taimakon Allah da kuɗin ƙazanta da jinin mutane abriya. Ku sake su. Ku sake su, mu haɗa kanmu mu fuskanci ainihin barazanar da take damunmu. Amma in ba haɗin kai ba zai yiwu ba, in ba ilimi ba zai yiwu ba. Kuma na yi muku alkawali tun da na je Jere, na ce in sauti ne babu, yanzu alhamdulillahi Allah ya buɗe bakin mutane da yawa suna muku magana, suna muku magana. Saboda haka lokaci ya yi ku ajiye wayannan, ku sake wayannan mutane dukansu gaba ɗaya. Kuma na university ɗin nan, Greenfield University, jiya mun yi ta muhawara, ko da yake ni uwaye ne, a gaban uwaye ne nake jin muhawarar da ake da su. Ina roƙon su. Na ɗaya dai sun ce su Boko Haram ne, Bafulatani ne amma ya ce shi Boko Haram ne. Ina kiransu don Allah su sake wayannan yaran nan. Biyar ɗin nan da suka kashe, jinin biyar ɗin nan ya ishi musiba ta auka ma wannan ƙasa. Yara ba su san komai ba, sun je karatu, a kama su a kashe. Kuma jininsu ya isa ya kawo mana musiba cikin ƙasar nan. Saboda haka muna kiran su sake wayannan yaran. Mu nemi hanyar neman gafaran Allah. Mu nemi hanyar a biya mutane diyyarsu domin a zama lafiya. Amma wannan hanyar da aka ɗauka, to ba wanda zai tsira gaba ɗaya, da mu da ku da kowa, ba wanda zai tsira an ce a ci gaba a wannan hanya. Allah ya shirya da mu.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen linnisa'i dow rewɓe ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginno rewɓe, mi ɗon umra on maɓɓiton noppi mooɗon, naɗon ko Allah laamiiɗo umri on. Qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Ya ayyuhan nabiyyu, ya an lilaaɗo, iza ja'akal mu'minatu, to nuɗɗinɓe rewɓe ngaranima, yubayi'naka, e ɓe ɗon ndokka ko'e maɓɓe dow diina Islaama. E ɓe ɗon mbima Allah, ala alla yushrikina billahi shay'an, ɓe kawtata ceniiɗo e kowa wajje rewki, wala yasrikina, ɓe ngujjata, wala yazanina, ɓe njeenata, wala yaqtulna awladahunna, ɓe mbarata ɓiɓɓe maɓɓe, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Ɓe ngardata e fewre nde ɓe ngaddata hakkunde juuɗe maɓɓe e kosɗe maɓɓe. Ɓe njetta ɓe koccoya wongel ɓinngel ngel ɓe ndima, ɓe mbi'a en ɓinngel maɓɓe. Ko ɓe njaha ɓe pukkodo e goɗɗo gorko, ɓe njeena, ɓe ngaɗa reedu, e rema ngel ɗon ɓinngel, ɓe mbi'a en ɓinngel gorko maɓɓe. Wala ya'sinaka fil ma'ruf, fi ma'rufin. Ɓe mbaylitantama ɓaawo dow ko shari'a anndi. Fabayi'hunna, e wi lilaaɗo jaɓa haala mooɗon. Wastaghfir lahunna Allaha, tefanaɓe an lilaaɗo tefanaɓe yaafuye to Allah. Inna Allaha ghafurun, Allah e ɗon yaafo tuubuɗo, rahimun, e ɗon waɗa rahama dow julɗo. Al ayatu tanassu ala la yushrikina. Ayaare e ɗon holla dow rewɓe to ɓe kawta ko moye e goɗɗo.
Wala yushrikina billahi shay'an, to ɓe kawta ceniɗo e ko moye waje rewki. Wala yasriqina, to ɓe ngujja. Wala yazanina, to ɓe njeena. Wala yaqtulna awladahunna, to ɓe mbara ɓiɓɓe maɓɓe. Ngam goɗɗo to yehi jeeni hocci reedu, to rimi ɓingel sey yaha wara ngel. To ko da ɓingel maɗa na ingel tegal, a yehi a fukkodake e goɗɗo, a waɗi reedu, a rimi ɓingel, to ta war ngel. Allah miɗo haɗi. Wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Ɓe gartata e fewre nde ɓe gaddirta hakkunde kosɗe maɓɓe e juuɗe maɓɓe. Ayare yaadake mi waɗi habaru dow mayre. Wala ya'sinaka, ɓe mbaylitantama ɓaawo, fil ma'rufi, dow ko shari'a andi. Sey wi fa alaykunna, onon rewɓe, in ɗon umra on, an tajtanibna shirka, goɗɗitoɗon hawtuki Allah e goɗɗo, wassariqati, to on gujju, wazzina, to on jeenu, wa qatali awladi, to on mbar ɓiɓɓe moɗon, wala awladal fawahish, ko da o yehi o fukkodi e goɗɗo gorko, ma'ana ko da o waɗu zina o heɓi ɓingel, to o war ngel. Wala yakzibna, to ɓe pewa, wa alayhinna, e dow maɓɓe, an yata'na azwajuhunna, ɓe tokka worɓe maɓɓe, fil ma'rufi, dow ko shari'a andi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri qala, kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fil adha aw fitrin ila al-musalla, famarra ala an-nisa'i faqala, ya ma'shara an-nisa'i, tasaddaqna, fa inni arakunna aksara ahli an-nari. Lilaaɗo wurtake yaago julde iidi mawɗum ko iidi pamarun. Sey o tawi rewɓe e mofti. Sey o wi, ya onon ummaatoore rewɓe, tasaddaqna, ɗo ɗo wakki caafu. Fa inni arakunna, e mi yi'a on, aksara ahli nnaari, on ɓuri, onon ɓurdi ɗuɗki nder hiite. Onon ɓuri ko moye ɗuɗki nder hiite. Fa qulna, sey rewɓe ngaɗi kayeefu, sey ɓe mbi'i, wa bima ya Rasulallah, ngam ɗume min ɓuri ɗuɗki nder hiite? Qala, sey lilaaɗo wi, tuksirna la'ana, on ɗon ɗuɗɗina laanuki ɓiɓɓe Adam, on ɗon ɗuɗɗina laanuki ɓiɓɓe mooɗon. Wa takfurnal ashira, on ɗon mbaylitana gorko ɓaawo, on ɗon mbaylitana gorko mooɗon ɓaawo, on tokkataa mo. Ma ra'aytu min naqisati aqali waddini. Sey lilaaɗo wi, mi yi'aayi woɓɓe nder ummaatoore ɓurɓe hakkiilo ɗum ɗuuɗa, wato ko seɗɗa hakkiilo, ɓe seɗɗa hakkiilo. Azhaba lil lubbi rajuli l hazimi min ihdakunna, bano ko moye gooto dow mooɗon. Qulna, sey ɓe ɗawti wiiki, wa ma nuqsanu dinina, in ɗume waɗi diina amin warti ɗum ɗuuɗa ko kuma ɗum tawyi ɗum? Wa aqalina, e hakkiilo amin, ya Rasulallah? Qala, sey lilaaɗo wi, alaysa shahadatul mar'ati misla nisfi shahadati rajuli? A yi'aayi gorko gooto e ɗon dow rewɓe ɗiɗo, wato rewɓe ɗiɗo e ɓe ɗon daro darnde gorko gooto. To e yiɗi waɗa ceede dow goɗɗum, e gorko gooto heƴi, amma onon rewɓe sey to in hawti ɗiɗo. Qulna bala, sey ɓe mbi'i nonnon ya lilaaɗo. Qala, sey o wi, fa zalika min nuqsani aqaliha, ɗum kanjum waddi hakkiilo mooɗon laati ɗum ɗuuɗa. Alaysa iza hadat lam tusalli, on ngi'aay to on ɗon ngaɗa ƴiiƴam on juulata, walam tasum, on cuumataako? Qulna bala, sey ɓe mbi nonnon ya lilaaɗo. Qala fa zalika min nuqsani diniha, to ɗum kanjum waddani on ustaari diina mooɗon. Kuma on nani ko modibbo omri noddi on, onon worɓe, worɓe nder ladde, ngaɗanon Allah, ngaɗanon lilaaɗo, yedde lilaaɗo Allah, njoofon rewɓe e worɓe nanguɗon, maɓɓuɗon ɓe nder ladde, kaɓɓuɗon ɓe bano pucci. Ngaɗanon Allah, modibbo e ɗon waasina on, e ɗon nodda on, kulon Allah, tokkon lilaaɗo, tokkon deftere, tokkon sunna, ngoron nanguki ɓiɓɓe Aadama, on jo on kaɓɓa ɓe nder ladde. To en rokki on ceede, ko da ujuneeje, ujuneeje, ujuneeje ɗuɗɗe en rokki on, balɗe noye ɗe ngaɗanta on? Ta maayi fa en waɗima nder yenaande, ceede ngala, nagge wala, mbaala wala, ko ɗume wala. Daga an sey kuuje maaɗa, Kuma daga ɗon Allah Laamiɗo watta ko waɗanki ma yangitinki hiite nder yenaande maɗa. Ngam non modibbo on nani ko o wi, njoofon ɓiɓɓe Adama, kulon Allah, njoofon ɓiɓɓe Adama. To on kula Allah fa, to nyande Allah waylitani on nanta belɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi yetti, mi yetti modibbo.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata baiwar Allah, akramakallahu, da ta kawo naira 100, cewa a yi addu'a don Allah, Allah ya yaye mana wannan masifa da ake ciki na sace-sacen mutane. Sannan wannan bawan Allah ya kawo naira 1000, ya ce a wa iyayensa addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Ahmad Rabiu Kwa, wanda shike ya kawo naira 25,000, ya ce a ba masallacin Sultan Bello. Sa'annan kuma naira 25,000 na marayu. To Allah ya saka masa alkhairi, zakka ce.
Amin.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Ba ina kallon ku.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين.
Allah, muna roƙonka wannan masifa da muke ciki, Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Waɗanda aka kama su ko waɗanda aka kashe su, Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta musulmai daga cikin su. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ganar da waɗannan bayin Allah su gane abin da suke yi sharri ne, su sake waɗannan mutane.
Amin.
Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya karkato da hankalin hukuma ta yi abin da ya dace, a ba da kuɗi a karɓi mutanen nan, sa'an nan kuma a san hukuncin da za a yanke musu. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu, Allah ya zauna da mu lafiya. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.